Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Shugaban Mnangagwa na Zimbabwe ya tsaye da ranar da za a gudanar da babban zaɓen ƙasar, wanda wasu ke gani alama ce ta kwakwaran ƙudurinsa na kafa demokradiyya a ƙasar. Harkokin kasuwanci sun tsaya cik a kudu maso gabashin Najeriya yayin da jama'a suka amsa kiran masu fafutukar farfado da ƙasar Biafra na su zauna a gidajensu. Yayin da ake shirin fara gasar cin kofin duniya a Rasha kuma, za mu ga yadda matsalar bambancin launin fata ke shafar 'yan ƙasar baƙar fata. Shugaban Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ya sanar cewar a ranar 30 ga watan Yuli mai zuwa ne za a gudanar da babban zaɓen ƙasar. Ana dai kallon zaɓen a matsayin wani zakaran gwajin dafin ƙudurin shugaban na kafa demokradiyya a ƙasar. Ya hau kan karagar mulki ne a watan Nuwamban da ya gabata bayan da shugaba Mugabe ya yi murabus sakamakon katsalandan ɗin da sojoji suka yi. Kadi Ashatu Musa da ƙarin bayani.
Zaben zai iya kasancewa somin taɓin ci gaban da ƙasar da ke cikin tsaka mai wuya ke buƙata. Ita ce ƙuri'ar da aka hizumu ɗin kaɗawa a cikin shekaru da dama. 'Yan takara biyu ne ke kan gaba, wato tsohon mataimakin shugaban ƙasar Emmerson Mnangagwa mai shekara 75 da abokin hamayyarsa Nelson Chamisa ɗan shekara 40. A watan Nuwamba bare hau mulki da taimakon wannan kwamandan sojoji wanda a yanzu shine mataimakinsa, wato Constantino Chiwenga. To sai dai har yanzu jam'iyyarsa kanta arabi. Jam'iyyar adawan MDC tana da goyon baya sosai a birane. To amma ita ma ta dare sosai bayan rasuwar daɗaɗɗen shugabanta Morgan Tsvangirai a watan Fabrairu. Tana fatan 'yan Zimbabwe za su so su manta baya. A karan farko a cikin shekara 38, babu sunan tsohon shugaba Robert Mugabe a takardun zaɓe. Hakan ya sa ana nuna fata na gari. 'Yan Zimbabwe miliyan 5.5 suka yi rajistar zaɓen, abinda ba a taɓa gani ba.
Sunana na can, ina jiran ranar zaɓe kawai.
A cewa wannan mata, mutum bai iya bayyana ra'ayinsa yana fargaba, amma wannan shekarar ta bambanta da sauran shekarun da aka yi zaɓe. Mr. Mnangagwa ya yi alkawarin gudanar da zaɓe tsakani da Allah, to amma in ji 'yan adawa, a halin da ake ciki gwamnatinsa ta ƙi a binciki rajistar masu zaɓe. Zimbabwe tana fuskantar gwajin farko na demokuraɗiyya bayan shekarun da Mugabe ya kwashe yana mulki yadda ya so. Duniya ta sa ido ta ga ko tsohon na hannun daman nasa zai cika alkawarin da ya yi.
To za ku iya samun ƙarin bayani akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Harkokin kasuwanci sun tsaya cik a birane da dama na yankin kudu maso gabashin Najeriya, yayin da masu ra'ayin aware ke bikin tunawa da ranar da aka yi yunkurin kafa ƙasar Biafra shekaru 51 da suka wuce. A 'yan watannin baya dai masu irin wannan ra'ayi sun sake yunkurowa ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar nan da ake kira IPOB, wadda hukumomin Najeriya suka ce ta 'yan ta'adda ce. Isa Khalid ya aiko mana da ƙarin bayani daga Abuja.
Mutane da dama dai a yankin na kudu maso gabashin Najeriya ba su fito harkokinsu na yau da kullum ba sakamakon umarnin da shugabannin 'yan aware suka bayar na cewa mutane su zauna a gida, inda bayanai ke cewa da dama ba su fita zuwa wuraren kasuwanci ba, shaguna suka kasance a rufe, tituna kuma suka kasance kusan wayan, yayin da bankuna su ma ba su buɗe ba domin harkokinsu na yau da kullum. A wasu wuraren kuma sai dai kaga yara suna gudanar da harkokinsu a gefen titi ko kuma a ƙofar gida, kamar yadda rahotanni suka nuna. To sai dai duk da cewa abin ya yi tasiri a garuruwa da dama kamar Nnewi da Aba da Anacha, a gari kamar Umuahia lamarin ba haka yake ba, inda rahotanni ke cewa mutane sun gudanar da harkokinsu yadda suka saba. Kuma wannan na zuwa ne a daidai lokacin da jagoran ƙungiyar IPOB wadda ke fafutukar kafa ƙasar ta Biafra a wannan lokaci, wato Nnamdi Kanu, ya kasance yana fuskantar tuhume-tuhume masu nasaba da cin amanar ƙasa.
Ko da yake tun watan Satumba rabon jama'a da su ganshi, wato rabon da a ganshi a bainar jama'a tun bayan da sojojin Najeriya suka kai samame a gidansa a cikin watan na Satumba shekarar da ta gabata, ko da yake su sojoji suna musanta kama shi.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wata babbar kotu a Abuja, Najeriya ta yanke wa tsohon gwamnan jihar Taraba Jolly Nyame hukuncin ɗaurin shekara 14 bisa laifin yin sama da faɗi da kusan dala miliyan 4.5 a lokacin da yake mulkin jihar daga 1999 zuwa 2007. Shine hukunci irinsa mafi tsauri da aka yanke wa wani babban jami'in gwamnati tun bayan hawan shugaba Buhari kan karagar mulki a 2015. Hukumar leƙen asirin Ukraine ta amsa cewar da gangan ta ƙirƙiri labarin kisan wani ɗan jaridar Rasha domin kare shi daga maƙarƙashiyar da Rashar ke yi ta halaka shi. Arkady Babchenko ya bayyana a wani taron manema labarai ƙasa da sa'o'i 24 bayan an ba da labarin cewar an harbe shi a baya. Jami'ai sun ce sun kama mutum ɗaya dangane da maƙarƙashiyar neman kashe shi ɗin. 'Yan sanda a Faransa sun kori 'yan cirani fiye da 1,000 daga sansanin 'yan cirani mafi girma da ba na hukuma ba ne a birnin Paris. Galibin 'yan ciranin sun fito ne daga Sudan da Eritrea da kuma Somalia. Ministan cikin gidan Faransar ya ce za a tsugunar da su na wucin gadi a wasu cibiyoyi yayin da ake tantance asalinsu. Yawan al'ummar Rasha ya kai miliyan 144 kuma ƙasa da kashi 1 cikin 100 baƙaƙen fata ne. Sai dai ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun jima suna ba da rahoton cewar ana cin zarafin baƙaƙen fatar a Rasha saboda launin fatar su. To ko yaya rayuwa take ga baƙaƙen fatar na Rasha, musamman ma gabanin gasar cin kofin duniya da za a yi a ƙasar? Kade Haruna Shehu Maraba Jos da ƙarin bayani.
Shin ko yaya za ka ji idan kai baƙar fata ne kuma ɗan Rasha? Rasha dai ƙasa ce da ke da mutane miliyan 144. Wasu alƙaluma sun nuna cewa 'yan ƙasar ta Rasha 70,000 baƙaƙen fata ne, wato ƙasa da kashi 1 cikin 100 na al'ummar ƙasar kenan. An haifi Samson Shudaldemi ne a Rasha, mahaifin shi kuma ɗan Najeriya ne.
Что для меня быть чернокожим в России, родившись в России, живя в Москве, я не скажу, что я ощущаю какую-то особенность по отношению к остальным жителям мира, у меня цвет кожи.
Yaya nake ji a matsayin baƙar fata a Rasha? A nan aka haife ni, kuma a Moscow nake da zama. Kuma ban taɓa jin wani canji ba saboda launin fata na. Idan na yi tafiya zuwa wata ƙasa, jami'ai sukan yi mamaki a kan iyaka idan na ce musu ni ɗan Rasha ne. Nakan ɗauki lokaci mai tsawo ina musu bayanin cewa akwai mutane irina da suke zama a Rasha.
Wannan tashar jirgin ƙasa ce ta Moscow. Da dama daga cikin waɗanda ake cin zarafinsu na nuna wariyar launin fata sun ce a cikin abubuwan sufuri aka fi yin su. Hare-haren cin zarafi na nuna wariyar launin fata 71 aka samu a Rasha a 2017, a cewar cibiyar samar da bayanai ta Sova, mutane shida ne aka kashe a hare-haren. Katerina Novoseltseva tsohuwar 'yar wasan ƙwallon kwando ce ta Rasha. Ita ce mace baƙar fata ta farko a cikin ƙungiyar ƙwallon kwandon ta Rasha. Mahaifinta daga Saliyo yake, ita kuma an haife ta ne a Rostov-on-Don.
Ba zan ce ban taɓa fuskantar matsalar nuna wariyar launin fata ba. Akwai wani lokacin da hakan ya faru da ni, amma ba a daɗe ana yi ba. Musamman ma a Rostov, dole ne a koda yaushe mutum ya san wuraren da zai iya shiga da waɗanda ba zai iya shiga ba. Idan wani ya ce ni ba 'yan Rasha ba ce, sai in faɗa mishi cewa mai yiwuwa ma na yi shi zama cikakke 'yan Rashar. Saboda idan na buga wa Rasha wasa, ba ƙaramin abu ne mata ba. Saboda haka ina ji ni 'yan Rasha ce baƙar fata.
To a fagen wasanni kuma, shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya gana da tawagar 'yan Super Eagles gabanin gasar cin kofin duniya da za a fara a Rasha. A jawabinsa, shugaba Buhari ya yi kira gare su da su yi wasan da ya dace tare da nuna jajircewa. 'Yan wasan na Super Eagles dai za su fafata da Ingila a ƙarshen makon nan a wasan sada zumunta. A ci gaba da gasar tennis ta French Open kuma, Caroline Wozniacki ta lallasa Georgina Garcia Perez a zagaye na biyu na gasar French Open ɗin. Su kuwa 'yan uwan juna Serena da Venus Williams sun yi nasararsu ta farko a wasansu tare tun 2016. Novak Djokovic da Simona Halep kuma sun yi nasara zuwa zagaye na gaba na gasar. To za ku samu duka waɗannan labarin ne a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Amma yanzu ne Alhaji Jori Kulibali ke cewa sai an jima daga nan London.